Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwan da ake so a duk lokacin da kake neman munajati da Allah ko kake neman wata buƙata a wurin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, kai ko da a ce za ka je asibiti ne ganin likita, a'a an kira ka interview ne, a'a za ka je wata jarabawa ce, a'a za ka je wani fatauci ne, wa qaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Ku yi ƙoƙari ku gabatar da wani aikin alheri, sadaka, kuna masu tawassuli da wannan ibada da wannan aikin alheri da nufin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ta dalilin wannan aikin alheri da kuka yi sadaka, Allah ya karɓa muku. Duba Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ke cewa ya ayyuhallazina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, idan har za ku je ganawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kafin ku je ɗin nan, ai aikin alheri ne ziyartar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku gabatar da 'yar sadaka ɗan gwargwado. Hatta har yanzu a Madina za ka ga idan mutum ya biyo zai je ziyarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ku ga akwai wasu gefe, hatta daga cikin ma'aikatan wasu in ka miƙa masu suna karɓa. Za ku ga suna gabatar da sadaka cewa za su je ziyartar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ba nan kaɗai ba, kai kanka ɗin kana so za ka tafi kaza ne. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dawo mardakum bis sadaqa, ku nemi warakar mara lafiyoyinku da sadaka. Za ku je asibiti ne, to kuna tawassuli da wannan sadaka, Allah ka nuna wa likitocin abin da ke damun ɗan uwanmu, babanmu, iyalinmu, ni kaina, kai kanka. Ta menene? In ya gane abin kuma ya gane da shi maganin, kuma idan an sha maganin Allah sa maka tasiri ta dalilin wannan sadaka. Muna wasa da lamarin sadaka. Mafi yawan mutane za ku ga wasu sukan shagaltu, musamman mawadata da manyan ma'aikata na gwamnati, wani za ka ga sai ce maka azumin Litinin da Alhamis baya wuce shi, alhali kuma baya sadaka, kuma bai fahimci yayi irin ayyuka na alheri na sadaka a matsayin shi na mawadaci, wannan har ya fi mishi falala da lada sama da wannan. Ba an ce maka azumin ba daidai ba ne, ba sunna ba ne. Waccan sunna ka ciyar, ka yi taimako, ka taimaki masu rauni, ka yi tawassuli da wancan ibada ɗin ta sadaka ɗin da ciyarwa, wallahi ya fi girman lada daga wannan azumi da zaka, domin azumin ka kai kaɗai ne. Wancan ko mutane da al'umma ne zaka taimaka ka ceci rayuwa, domin taimaka wurin ceto rayuwar wani kamar ka cetar da rayuwar duniya ne gabaki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafificiya daga cikin ibadar ku ita ce ibadar da mutum ya gabatar, kamar a ce ka karanta Alkur'ani a cikin sallah, wani ya ce mafificiya, kaga ambaci Allah kana tsaye. Sai step na biyu, mataki na biyu, mafificiya daga cikin ibadar ku shine wanda ya ambaci Allah yana a zaune, kamar karatun Alkur'ani da abin da ya kama da haka min al-askar. Sannan daraja ta uku shine mutumin da ya ɗauki abin da Allah ya ni'imta shi da shi yayi sadaka. Wanda suke daraja fa ta huɗu ɗin nan su ne waɗanda suke yin azumi na nafila. To mutum ga kuɗi tare da kai, ga dukiya, baka ciyarwa, baka taimako, ta yaya musibobi da bala'uka ba za su yi muku yawa ba? Yana da kyau zaka fita ne ko ofis zaka je, zaka je a makaranta ne, hatta mu kanmu malamai, zaka fita wurin wa'azi, to kai sadaka. Allah ya tsare ka daga menene? Daga haɗarin abun hawa, daga tuntuɓen harshe, daga faɗi abin da ba daidai ba, daga son zuciya. Darajar wannan sadaka sai Allah ya maka muwafaka. Wannan babban al'amari ne. Wallahi sadaka tana tunkuɗe hushin Allah, tana tabbatar da rahama. Ko mu sani shi mai sadaka mai kyauta wannan makusanci ne, yana kusa da Allah, yana kusa da mutane, yana nesa da wutar jahannama. Shi kuma marowaci kusa yake da wutar jahannama, nesa yake da mutane, kuma nesa yake da Allah. Marowaci. Ita rowa nan da muke gani wata itaciya ce wadda tushenta, asalin tushenta yana a wutar jahannama. Idan kai riko da rowa, to wannan itaciyar da ke cikin wutar jahannama, reshen ta kwanto a irin katangar duniya, to za ka kai riko da reshen ne kai ka cikin wutar jahannama. Haka kuma ita kyauta da sadaka, Wata itaciya ce da ke cikin gidan aljanna. Duk wanda ya riƙe sadaka, ya riƙe taimako, ya riƙe taimakawa al'umma da ciyarwa da abin da ya kama da haka, to tamkar wata itaciya da ke gidan aljanna wadda ita ma reshen ta ya kwanto a bayan katangar duniya. So wannan riko da kai da sadaka ɗin zai ja ka har zuwa cikin wutar jahannam, har zuwa cikin gidan aljanna. Darajar mi darajar sadaka. Almalu wal almalu mal almalu mali. Ubangiji subhanahu wataala hadisul qudsi ne yake cewa almalu mali, dukiyar da take a hannunku, Allah ce dukiya ta ce. Wal jannatu jannati, aljannan ma ɗin nan da Allah subhanahu wataala yake ta kiran mu yi ƙoƙari mu yi ibada, mu yi ƙoƙari ta yadda Allah zai ba mu gidan aljanna, ya ce aljannan ma ta ce. Sai ce ishtaru jannati bi mali, ku sai aljanna ta da dukiyata, dukiyar ma da aka baka ta Allah ce. Ɗauki wannan dukiyar ka taimaki mabukata, kuma abin kai ne zai yi ma amfani. Zalika khairul lakum, wannan ciyarwar da sadaka da taimako shine mafi alheri a gare ku. Wa athhar, kuma shine mafi tsarki, abin da zai jawo muku zuwa kusanci, samun kusanci da Ubangiji, kuma ya tsarkake ku, ya tsarkake dukiyoyinku daga fitina, daga bala'i, ya tsare iyalinku, ya tsare komai naku. In ba musiba ba, ta ya za a yi mutum a ce Allah ya maka ni'ima, ya maka karamci, da ƙarshe kawai aga kawai da ƙarshe ka yi mummunan ƙarshe? Ai in kana sadaka, kana taimako, Allah zai ƙara ma dukiyarka albarka. Kuma wani abu da ya kamata ku sani, wa ma anfaqtum min shay'in fi sabilillahi waffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Duk abin da kuka ciyar na daga kowane abu ne, sai Allah ce zan ruɓanya muku. Terms, za a yi terms ɗin shi to you, za a ruɓanya maka ne. Allah ce shi ba zai zalunce ku ba. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, duk abin da kuka ciyar na wani abu, Allah ce shi yake riɓanya muku wannan abu. Riɓanyawa Allah yake. Domin ma na qasu mali abdin min sadaqa, dukiyar bawa musulmi ba ta tawaya saboda sadaka. Wallahi ba bayan za a ce dukiyarka ta ƙare dan kana yin sadaka, sai dai in wani almubazzaranci da wani abu na daban. Saboda haka idan muna son mu barranta daga fitintunu da musibobi na zamani da mugun tanadin mai tanadi, iyali musu barranta daga fitintunu da ke faruwa, ga yaro iya yaro da tarbiyya da hankali da komai, da ƙarshe sai ya fanɗare. Ba sadaka, ba ciyarwa. Dole ku da ganin abubuwa, dole ku da ganin su. So dan kuna neman fita a rayuwarku, wallahi dole ku riko da sadaka, dole ku riko da kyauta. Da kuka wannan, da kuka riko da wannan, za ku kuɓuta, za ku barranta, kuma za ku yi nasara, kuma Allah zai ba ku gidan aljanna. Assalamu alaika ya Rasulallah.